Shakka al'ummar mu al'umma ce da take son Annabi sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa, amma saitin da manzon Allah ya saita al'umma ta tafi a kai, to yanzu wannan shine abun fama, shine abun fafutuka. Kuma a wannan shekara muna fata ya zama kaman an ɗiga ɗan ba ko kuma an ci gaba akan inda ake a da. A lokutan baya na mun ga abubuwa da yawa wanda babu shakka sun yi karo da koyarwa ta addini, amma bana muna tafiya, ana tafiya ana sassaƙe wasu abubuwa, ana tafiya ana sassaƙe wasu abubuwa. Kuma insha Allah ta'ala watan wata rana insha Allah to za a ga cewa abin da ake na ƙwarai din shine rinjayi abin da ake gani ake ko ake kyama ko ba a so a gani. Wannan shine abun godiya. Na biyu kuma shine cewa al'ummar nan taimakan ta faɗa ta dawo cikin hayyacinta. Allah ta'ala ya ba ta komai, ya ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma ya zo mata da mafita a duniyarta da lahirarta. Saboda ba abin da ya rage illa ta ɗabbaka wannan domin ta samu mafita duniyarta da lahirarta, musamman halin da ake ciki yanzu a duniya, duniya baki ɗaya, ta inda yake ita kanta duniyan tana neman mafita. Jiya na karanta wani article na ko Sama ne ake ce mashi ko Toma ne, Prime Minister Ingila dai ne, ya rubuta dogon article game da musulunci. Yana cewa yanzu za su ɗaura ɗamara faɗa da musulunci. Suka iya ce ma ba suna da matsala da musulunci ba ne, musulmi kai, ba suna da matsala da musulmi ba ne ƙashin kansu, suna da matsala ne da musulunci da annabin musulunci, shine problem ɗinsu. Saboda haka yanzu za su ɗauki ɗamara kawo ƙarshe na tasirin da addini ya har ya shiga ƙasashen Turai yana gina masallatai, saboda sauƙin da suka samu na abin da suke ce ma liberal values, wato kaman ƙiyam na zamantakewansu irin nasu na Turai, ya ba da dama da albarkacin baki, faɗin albarkacin baki, faɗin rungumar addini da sauransu, ya sa mutane suna rugai ce to za su yi dokar da za ta hana gina masallatai, za kuma su kawo dokan auren jinsi su ƙarfafa ta kamar da aka yi a Sweden, saboda a kori musulmi daga Turai baki ɗaya, a daina shigo da wato ainihin al'ummar musulmi. Wato akwai challenge babba.
Akan kalla kasantuwan wannan shekara ta zama wata shekara ta musamman duba da yanayin tattalin arziki ya yi ma al'umma katutu, wani irin tarnaƙi da yanayi da kuma tattalin arziki ya ma wannan hito?
To ai barin turban manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shimfiɗa turba wadda kowa zai samu komai. Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa idan ka shafa aljihunka ka ji babu, yana aljihun wani. Lokacin da aka kawo masa ganimomi da tarin dukiya ya raba ya ba kowa, aka zo aka ce mashi ai an raba kowa ya samu. Sai ce mi? Sai ce ku je ku sai alkama ku watsa akan duwatsu, tsuntsaye su ci su san cewa suna ƙarƙashin daular musulunci. Lokacin da gwamnan yammacin Afirka ya zo masa da haraji tari, aka kawo masa manyan kuɗaɗe, sai ce ka biya kowa, ka sallami kowa? Ya ce an sallami kowa da kowa. Sai ya sake maida mashi, ya ce to ka aurar da gwagware wanda ba su da aure duka aurar da su. Tsarin annabi kenan. Duk wanda ba da aure a yi masa aure. Aka maida kuɗin inda aka kawo, inda aka karɓo su. Saboda magana tattalin arziki wannan ruɗami kawai, I'm upside down. Abin da ya kamata daga.